Da abin nan karatun akwai har yanzu ga waɗanda suke da ɗauke da cutocin nan na zamani irin wato HIV ko kuma AIDS ɗin nan, akwai kamar yadda wancan watan ma muka yi muku kusan wata 3 kenan a jere muna ƙara yin dai albishir akan cewa insha Allahu Allah ta'ala ya yarda cewa lallai an samu maganin wato wannan cuta ta hanyar wato ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba don kuma ba, a wancan watannin a jere mun gaya muku akwai wacce ya kasance ta warke har ta yi aure a ran 22 ga watan shekaran jiya. A watan jiya kuma an samu waɗansu mata guda biyu wanda kawai suke zuwa kenan fa har suke dawowa, mu umarce su mu ce su je a auna tukunna. An samu 'yan suma, wata je asibitin Murtala an auna babu, bayan kuma da akwai, wata kuma ta je asibitin Malam Aminu Kano an auna babu. To sai kuma a wannan kuma karan shine akwai wata jarida da ake buga ta a Zaria, sun zo nan ba mu sani ba, ba mu san su da suka zo ba. Suka yi binciken su a cikin waɗanda suke zuwa wajenmu a ciki har masu irin wannan cuta, a inda aka ba su bayanai na irin yadda wato har ma suka ba ta bin cewa babu wani mutum wanda ya taɓa zuwa nan ya karɓi maganin cutar wato AIDS ɗin nan face sai da ya warke, suka buga a cikin wannan jarida. Kuma har yanzu albishir na biyu shine akwai wanda suka yi hira da shi wanda shi ya warke ne aka ci karo da shi, ya zo ya yi godiya ya yi bayani. Wani mai suna Ibrahim wanda yake wato can Brigade kamar yadda suka rubuta. To saboda haka ya ce shi ya fara zuwa nan ne ranar ashirin da wato tara ga watan Agus. Su kuma sun zo sun sami ranar Juma'a 3 ga wata, wato dudu kwana 5 tsakani. Yace ya fara shan maganin kwana 4 kawai sai ya warke gaba ki ɗaya.
Jazakallahu khair.
To da mun ce an warke a da can a albishir na da can na kwanaki can can mun ce an warke a kwana 7. To yanzu kuma mun samu wanda ya warke a kwana 4.
Allah ya saka da alkhairi.
Wannan kuma bincike ne, wata jarida ce ta bincike ta hira da likitocin Najeriya musamman na ɓangaren arewacin Najeriya, likitocin da suke a nan da kuma waɗanda suke a hukumomi na bincike na jami'o'i da kuma masu maganin gargajiya. To wannan bincike nasu ne yasa kuma har suka zo nan suka yi wannan bincike. Sun ce sun ƙoƙarin su ganni amma ba su samu damar ba, amma ni ban samu wata takarda ko wani bayani cewa ga jarida kaza ta zo ta yi hira da ni akan abu kaza. Ƙila ko rubuta kawai suka yi kawai suka bayar, kuma da aka zo ba a yi bayani ba, an ɗauka kawai wasiƙu ne kawai wanda ko za a karanta, to shine ba a ba da kulawa ta musamman ba. To saboda haka gashi kaman ga jaridar inda suka buga, yake wannan jaridar wanda wani da ya kawo ta, wani ɗan jarida shi ma ya zo da ita, wata jarida ce ana kiranta Linzami ko? Wata jarida ce a can a Zaria ake buga ta, wato shi ne za ga shin ƙanjamau na da magani? Wannan shine abin da shine tambayar su, shine suka karaɗe wato ainihin likitoci da kuma masu maganin gargajiya a game da wannan, kuma har kuma suka zo nan. Za ku gani cewa inda aka yi bayanai, likita wane ya ce ba magani, likita wane ya ce kaza, likita wane ya ce, amma da aka zo kan sunana ko da yake ba a ganni ba, aka ce amma ni na ce akwai magani, wato sai dai rashin sani ne kawai yasa ake cewa babu. Saboda idan aka dubi ɗin nan wato tun daga farkon ita jaridar, wato tun daga shafi 1 ne zuwa shafi 2, duk waɗannan shafuffuka suna yin magana ne har zuwa kan inda aka zo kan maganar tamu shine wato shafi na 8. Shafi na 8, wato sakin layi ko kuma faragar, wato layi na 3. To daga nan ne kuma har ya koma shafi na 9. Wannan hira ce aka yi da shi mai wato Ɗan jarida yana yin tambaya ana ba shi amsa, yana tambaya wanda ya warke yana ba shi amsa. Yana cewa bayan da duk likitoci suka yi waɗannan maganganu, sai shi wannan mai suna Ibrahim yake cewa na kamu da ƙanjamau na warke. Abin da ya faɗa kenan, Ibrahim Sani sunansa. Shi ne suka cewa ranar Juma'a ga watan Satumba ne, wato ita wannan jarida ta ci karo da wani saurayi ɗan kimanin shekara 30 da haihuwa a gidan wato Sheikh Yusuf Ali da ke Kano da misalin ƙarfe 5 na yamma. Wannan saurayin mai suna Ibrahim Sani, wanda ke zaune a unguwar Brigade da ke Kano, ya ce ya zo gidan malam ne domin bayyana irin nasara wato da ya samu dangane da ciwon da ke damunsa. To yi ne nan suka ci gaba da yi masa tambayoyi har inda yake tabbatar musu cewa aka tambaye cewa
Allah ya saka ma da alheri dan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ita wannan ya ta nemi ta ji wanne irin ciwo ne ya dame shi ne. Ya bayyana cewa da farko aka ce ɓalsa ne, ya je asibitoci, wato dai a dare ɗaya ne sai ciwon shi ya murɗe shi, bai buɗe da ba sai a wani asibiti na wato mai zaman kansa. To shine daga nan kuma sai aka ce ɓalsa ne, aka ba shi magani, amma sun san kaman ƙara tara ciwon aka yi. Daga baya aka kai shi asibitin Nasarawa, nan ma dai aka ce wato gyamban ciki ne, nan ma dai bai samu sauƙi ba. Daga nan kuma ya tafi asibitin Murtala, nan ne suka auna suka ce ai kana da AIDS, cutar H, akwai ƙwayoyin nan da suke haifarwa da cutar AIDS wato HIV. To daga nan ne wansa ya ba shi shawara cewa izo shi nan, kuma da ya zo nan ɗin shine ya karɓa a cikin kwana 4 ya warke. Ya zo zai yi bayanin ya warke ne, to shi kenan sai ya ci karo da wannan 'yan jarida. Shine suke ya faɗi irin abubuwan da suke damunsa, irin ciwon huta da baya iya tashi da sauransu. To shine suka tambaye shi, yanzu ka warke kenan? Cewa yanzu ba ka ganin ma ni ne na bugo mashin ina wato Vespa na tun daga Brigade zo nan, wanda a da ban da ikon yin wannan. To shi ke cewa wato ya fara zuwa, yake cewa Ibrahim a yau 3 ga watan 9 1999, kwana 5 kenan, wato na soma zuwa a ranar 29 ga watan 8 na wannan shekara kenan duka duka, kuma na yi kwana 4 kenan ina shan magani. To sai ita wannan jarida da ta tambaye shi, ta yaya ne ka zo gidan? Sai ba shi wani wana ne ya ba ni shawara in zo wurin malam. To sai jarida ta tambaye shi, to ta yaya lamarin ƙarfi? Ibrahim, da ba ni da ƙarfi, da ba ni da ƙarfi, amma yau da kaina na bugo Vespa na hayo daga Brigade zuwa nan. To sai aka ce wani irin magani ne aka baka? Sai Ibrahim ce maganin ayoyin Ƙur'ani ne da itatuwa, ba wani abu ba, babu wani wahala. To shine ya faɗi irin kuɗin da ya kakkashe a can. Wato doguwar magana ce wannan dai, kawai ga jaridar nan ga wanda yake buƙata sai in neme ta.
Allah ya saka ma da alheri
Na
Mun ba da gaskiya tuni.
dan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ita ce bugu na wato ta shida, wato bugu na shida, wacce ta fito ran 18 ga wannan wata na Oktoba na shekarar 1900 da wato 99, kuma ana sayar ta ₦20, kuma mai adireshi.
Mun yadda. Allah ya ma jagora. Allah ya dafa maka.
Amma dai ban sani akwai wani daga ciki na ga sun buga wani lambar telefon 645162, 645162. Kila ko wani Allah wanda ya kawo jaridar ne, ko kuma a'a wani ne daga cikin jami'an wannan jarida. Oho, ga shi na gani lambar telefon ɗin, tunda ba ganin mutanen ne ba. Kuma an ce ana shirya wannan jarida ne Terra Ventures Communication Nigeria, lamba 10 titin asibiti, wato Hospital Road, Tudun Wada, Zaria. Kana iya aiko da wasiƙarka zuwa dan kasan ba masu ba su da Hausa sosai, wai a maimakon wasiƙarka, wasiƙanka. To, za ka aiko da wasiƙanka zuwa ga edita, mujallar Linzami, P.O. Box 1187 Zaria. Wato akwatinsu na gidan waya shine 1178 Zaria.
Allah saka ma da alheri.
Kuma akwai likitoci da dama Waɗanda aka yi wato hirar da su a cikin wannan jarida game da cutar ƙanjamau, da yadda yanayin cutar yake, da ta yadda ake kamuwa da ita, da ta yadda za a yi rigakafinta, da yadda za a magance ta.
Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Waɗansu sun ce akwai magani, waɗansu sun ce babu. To, wani abun sha'awa wanda nake so in jawo hankalin waɗanda duk suke da kamar likitoci da sauran waɗanda suke kokwanto. Galibi waɗansu sukan ce, na ga wani ya ce, to wai idan akwai a kawo mana mu a gwada. To ni abin da nake faɗa shi ne, da kowane dai irin kankan da kai tawazu, nakan ce abin da nake buƙata shi ne ka zo da mai wannan cuta ɗin, kuma ka auna shi, ka ga iya inda cutar take a yanzu, ko kuma ka zo da abin awon ka, daman ga idan an riga an auna cutar ta kai kaza. To kana gurin, ni a gurin zan ɗauki ruwa, kowane irin ruwa ne, zan yi addu'a a ruwan, na bai mara lafiya ɗin. Bayan minti 3 kuma a auna shi a gani.
Allah ya saka, Allah ya ma jagora.
Ba wani abu ne,
Allah ya saka da alkhairi.
ba wani abu ne mai wahala ba. Minti 3 kawai, insha Allah, a auna a gani. Ba wani abu ne wanda Wato ainihin shi maganin na warkewa ne take, amma saboda mutane wani bai iya karatun ba, wani kuma ba zai iya nutsuwa a karatun ba, wani ba zai karanta daidai ba.
Allah ya kiyaye ka.
Kuma idan aka samu saɓanin imani tsakanin wanda za a yi wa da wanda zai, nan ma akan samu tangarɗar warkewa daga
Wannan matsayin ka ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi matsayin ka ne, malam.
Shi ne yasa mukan ce to shikenan, a je sati 3. A dai sati 3 nan kila in a farko an yi kuskure, to kila a na biyu ko a na uku sai a yi daidai. Da haka naka sai ka ce an dace. Wannan shine abin da muke faɗa. Kuma ba mu taɓa zuwa mun kai tallan kanmu gurin kowa ba.
Gaskiya ne.
Illa kawai dai idan an yi tambaya ne mukan ba da amsa kawai.
Allah ya ma jagora.
Kuma tun kamar misali shekaru sun kai kamar kusan 10, tun wajen 91 zuwa 2 hakan nan, ni daman na fara yin bayani a filina na gidan CTV na talabijin, cewa ga fa wannan cuta. Ni a iya sani na, ni ne dai kawai na fara fitowa ne ta yaɗa wannan maganar wannan cuta. Wanda a lokacin likitoci suna cewa ni hanyar da nake bi ba irin wannan hanyar suke so ba. Ni hanya ce nake bi ta irin yadda wai za a yi da'a a gyara kaza kaza kaza, kada a yi, wato kada a riƙa yin zina, kada a riƙa yin kaza. Su ko ba haka suke. Su abin da suke so kawai ta wacce hanya za a yi waɗannan ayyukan sabo kuma ya kasance ba a kamu ba. Kawai wannan shi ne. To ka ji bambancin mu kenan. To don wannan ne ba su kula da irin abubuwan da wato nake faɗa ba. Amma ala kulli halin dai daga baya kuma sun dawo su ma da kansu yanzu abin da suke kira kenan. A koma kan halin kirki, a koma ƙauracewa, kai mai mace ka tsaya a matarka. Sun ce wannan cuta ba ta yaɗuwa tsakanin ma'aurata, sai dai in ya zama a ma'auratan akwai wani mutum banza ciki. Amma matuƙar ma'aurata ne, to babu yadda za a ce wannan cuta ta yaɗu tsakanin.
Allah ya ma jagora.
Yanzu sun dawo suna
Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka abin da ne ta kira a wancan lokacin nake cewa kamata ya da likitoci da masu maganin gargajiya da malamai kar a tsaya, a shiga a binciko maganin wannan cuta. Abin da ne ta kira kenan kuma yana nan a ƙasar ƙasar san ne wannan kira. Na kai kusan shekara ina wannan bayani. To, abun kwa da yasa na dogara da shi shine, na dogara da wannan bayanin cewa akwai maganin shine, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wata cuta face sai Allah ya saukar da maganinta. Kowace cuta tana saukowa ne tare da maganin. Ba wai maganin zai riga ta zuwa ko cutar ta riga maganin zuwa ba.
A'a, tare suke zuwa. Manzo Allah ce alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba kawai. Wanda ya jahilta ya jahilta. To kenan to gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka yi ko ka gaskata turawa za ka yi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa'inda suke cewa ba maganin ta.
Ƙarya suke wallahi.
To saboda haka kuma wannan har yanzu abin nake ƙara jan hankalinmu shine mu ƙara binciken addinin nan namu, mu ƙara riƙewa addinin nan namu. Waɗanda ma suke ɗari-ɗari game da wannan addini, to tun wato jirgi bai tashi ya ba su ba na rahama, to kamata a ce su maza maza su kama. Duk wanda yake ganin cewa yake da wata shara ko shakka, to kamata ya maza maza shiga cikin wannan addini, saboda addinin da ya kasance bai kunyatar da kai ba a duniya, bai kuma kunyatar da kai a lahira ba. Addinin da ya zama cewa babu wani abu da za ka nema na duniya da lahira face yana cikin wannan addini.
Allah ya saka ma da alheri. Alhamdulillah.
Wannan ba ƙaramar mu'ujiza ce ba ta addinin musulunci. A ce dai wannan cutar da aka haɗa duniyan nan gabaki ɗaya, ba irin kuɗin da ba aka kashe ba, ba irin a mai ilimin da bai bincike ba a kanta, an ce babu magani kwata-kwata.
Alhamdulillah.
Amma sai gashi ayoyin Ƙur'ani suna warkarwa.
Tabbas.
To ai wannan ai ya zama mu'ujiza ce, ya zama tabbatarwa inda Allah ta'ala yake cewa wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sadaqallahu alazim.
To saboda haka idan aka duba shi abubuwan nan nutsuwa ne za a bi, ba wani kada zuciyarka ta je nesa, kai aiki da hankalinka. Allah ta'ala baya magana akan wasa. Ai ko Allah misali, Allah ya ce Allah ya saukar da ruwa mai tsarki daga sama, wa anzalna minas ma'an tahura, ko kuma ma'an mubarak. Allah ya saukar da ruwa mai albarka daga sama, mai albarka ya ce. Sannan ya ce kuma Zamzam lima shuriba lahu, Zamzam sai saboda abin da ka sha. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma a habbatar sauda maganin kowace irin cuta ce. Bai ce sai cuta kaza, sai cutar wannan zamanin banda ta wancan zamanin ba. Bai ce sai cuta mai girma ko kankanuwa ba, ko ta maza ko ta mata ba, ko ta yara ko ta manya, kowace cuta ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma ya ce zuma kuma ya ce ya kalli min butuniha sharabun mukhtalifun alwan fi shifa'un linnas. Sannan kuma aka ce ai ga cewa a cikin zuma kuma wani abu, wani abin da yake fitowa daga cikin ta waraka ne ga mutane. Sannan kuma aka ce kuma ga ayatu shifa wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maganin kowace cuta ce. Sannan ce aka ce ai ga kuma ayoyi 70 70 waɗanda manzon Allah ya ce ai mala'ika Jibril ya zo mu yanzu ne yake cewa da ni wanda duk ya tofa waɗannan ayoyi guda 70 70 a cikin ruwan sama isha da safe tun bai ci komai kwana 7, Allah zai fitar da dukkan cutar da take damunsa ta cikin jininsa, ta cikin fatarsa, ta gashinsa, ta ƙashinsa, ta ko'ina, ya dawo garau ba shi da cuta. Anya za ka haɗa waɗannan, akwai cutar da idan ka haɗa waɗannan abubuwan da na faɗa yanzu ɗin nan, ka tofa waɗannan ayoyi da ayoyin da suke da kama da irin wannan alƙawari da alwashi na cewa maganin ko kowace cuta ce, a ce aka samu waraka.
Wallahi babu mana.
Akwai cutar da ya zama ta isa, wato ya zama ta ƙaryata wannan magana.
Wallahi babu. Babu wallahi. Wallahi babu. Wallahi babu.
To saboda abin ba wani mai wahala ba ne, kuma abin nan ba wai a wani littafi ne wani wanda ko ni nake da shi a ɓoye nake danne shi ba, ko kuma a'a waɗansu littafi ni ake zuba mun da su daga sama daban wanda ba a kawo mutane su, ko kuma a'a wani abu ne daban.
Babu wallahi.
A'a, waɗannan littattafan da suke hannunku ni su ne na yadda da su, na san ba ƙarya ba ne. Da maganganun malaman da ba ku yadda su kuna ce a ku sai wani kawai sai wani. To ni duk gaba ɗaya na yadda da su, na san bayin Allah ne, na ɗauki maganganun su. Saboda haka duk wanda ya faɗi magana na bi ta, na ga gaskiyarta, na tabbatar mutumin nan mutumin kirki ne, an yabe shi a littattafai an ce na kirki ne, ya faɗi magana game da sha'anin cuta, to na kan ɗauko maganarsa shi ma na haɗa.
Allah ya saka ma da alheri.
Wannan shine ya saka babu wata cuta a duniyan nan wacce zai kasance ta zo wajen mu bayar da wani abu kanta. Mutuƙar cewa da gaske ka zo, in dai da gaske ka zo da gaskata ka zo, to insha Allah sai ka warke.
Insha Allah.
Jazakallahu khair. Allah ya masa kai da alkhairi.
In baka warke ba, ba a ni ba ne, ba abin da na baka ne, ba Allah ba annabi ba ne, a'a, a kai ne. Sai ka tuhumci kanka, sai ka tuhumci kawai kanka kawai. Za ku ga cewa mutane muna cewa su je asibiti a auna. Abin da yasa akwai abubuwan da sai asibiti. Ba mu da na'urori na zamani waɗanda za mu iya auna mu gano wannan cuta kaza ce. Kuma alamomin cutar nan waɗansu sun kama da waɗansu. To, don saboda ya kasance mutum ya san cutar da yake, kar ya ji a bakinmu mun san cutar, to amma to sai mu ce to ka je a auna asibiti a kawo result. Mu idan mun ce a je a auna, ba mu damu da kowane irin result ba ne, ko HIV ne, ko kanjamau ne, ko hypertension ne, ko abin nan ne, wato ko asama ne, ko kuma tarin TB ne, ko kuma hawan jini ne, ko wannan, ko diabetes, ko menene, kowace irin cuta ce. In result din aka nuna ko malaria ko typhoid ko menene, mu duk ba mu damu, ko ulcer ko kuma jeji, mu duk ba mu damu ba. Mu dai ka kawo, in ka kawo insha Allah, Allah zai mana muwafaka abin da za mu rubuta mu ce a baka ya zama kuma shine warakar wannan cuta.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Saboda haka wannan shine.
Assalamu alaikum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.